To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya gwada mana wannan lokaci a wannan rana na wannan walima na taya ɗaya daga cikin 'yar uwa ta wannan makaranta murna da irin wannan rana, ko kuma da matsuwar lokaci, ko ma da zuwan lokaci na ɗaga wata daga wannan makaranta zuwa makaranta ta gaba. A wannan zama ana yin shi ne ba don komai ba sai don tunatarwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni akan a yi tunatarwa, domin ita tunatarwa tana amfanin bayan Allah muminai masu imani. A duk wanda yake wurin nan ya sani ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, ba shekara ɗaya ba, an saba irin wannan zama domin tunatarwa da jan hankalin wa'inda aka rene su a wannan makaranta, za su tashi daga wannan makaranta su koma makaranta ta gaba, to ɗakin mazajensu, to akan tunatar da su kila ko sun mance, amma kusan kowa yana ji ana maimaitawa. Duk aka samu wata za ta tafi ko aka samu wasu za su tafi, sai an zo an sake maimaita irin wannan zama, kuma an karanta abin da aka saba karantawa, har ma ya zama kila an zo da wani sabon al'amari. Nan akan ba da shawarwari, malamai su yi wa'azi, a yi nasiha, sannan har ma a bayar da magani na mallaka wanda shi kuka hiso. To da haka muna fata duk abin da za a faɗa wannan wuri ya zama abu mai amfani, ya zama abin da za mu yi amfani da shi gaba ɗayanmu. Da haka ga malam sun zauna, kuma ga ainihin mai zama ta zo, ita ma ta zauna, da sauran 'yan uwa ga su nan. Alhamdulillah, abokanai da abokan arziki da 'yan uwa da abokan zaman makaranta. Insha Allah yanzu za a shiga cikin abin da ya zauna da mu a wannan guri, insha Allah. Akarmakallah, bismillah.
Ya kamata a ce, amma in an ɗan yi bayanin da ya sawwaƙa, in su ko daga baya angwaye suka zo kuma, wasu 'yan kalmomin sai a ƙara daga sama. Kuma ko ba ma na tashi ma mutane sai ma sai ka ɗan ƙara musu wata 'yan nasiha su ma dangance da abin da yake wajibi a kan su angwayen in sun zo. Saboda alhamdulillah.
To. Kai.
Alhamdulillah,
Daina surutun nan da Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ رضي الله تعالى عنه، احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام
ورحمة الله تعالى وبركاته. Ta, kamar yadda Malam Bashir ya fara muku jawabi muƙaddama, sai mu ce alhamdulillah. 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 An yi godiya kamar kala uku. Ta farko, ana iya cewa a yi dalla-dalla. An yi ta ne ga mahalicci Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai. Godiya ta ni'imomi daban-daban da ya yi muna. Ko in ce farko, kun ga ba mu Allah ya yi mu.
Ya yi mu kuma kamar yadda ya so da rahama. Ya yi masu hankali ba mahaukata ba. Ya ƙara mana tsagi na falala rabo. Ya yi mu cikin al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun ga aka ce muku duk al'ummatan da Allah ya yi, ba wadda ya yi ma kirari da taƙiri kama al'ummar sallama. Kun ji aka ce ai can lokacin al'ummatai na wasu annaba ko na wasu manzanni suka gabata, hukuncin shari'a su ba irin wannan ba ce. Manzo Allah sallama shi ɗaya samu wannan matsayi, shi ɗai Allah ya ba wannan kyauta, wannan muƙami. Don tsananin girman ma'aikin sallama da nuna mana mu'jiza ta ma'aikin sallama da koya mana soyayya ta ma'aikin sallama. Kun ga can da alƙalami da aka yi shi ba ya da wannan tsaga, sai an kai shi kurma. Ashe Allah yana nufin shi ƙara nuna mana matsayi na ma'aiki sallama. Sai aka ce mashi ke rubutu, sai rubuta, sai ƙi fita. Wani ƙauli ya ce da ƙi rubuta sai ƙi fita. Wani ƙauli ya ce ma aktub, me zan rubuta? To nan aka ce mai kamar alfarhin ya ce wasu ya ce uktub ya qalam li ummati nabi sallama ummatun maznabatu wa rabbun ghafur. Al'umma ce ga ta nan mai yawan laifi, shi ko Allah ce bai gushewa suna gafarta mata al'ummar su sallama. To lokacin alƙalami sai ya fashe dan karkarwa, ko da ya fashe ashe wannan tsagar ce aka so in ya fashe sai rubutu ya samu, sai rubuta. Kun ga yanzu kowa alƙalami in ba a masa wani tsaga ba shina rubutu ba shi ba taɓa gani ba. Daga nan kuma sai ci gaba da bayani, sai ci gaba da bayani misali ko aka ci gaba da bayani irin matsaloli na mai sallama, irin su kuntum khayra ummatin, gashi nan ko hurjat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Ga can aya sai ta ci gaba. Manzon sallama shi ya samu wannan matsayi. Allah har yake cewa ku al'umma ce fiyayya wadda muka fitar daga jama'a, daga halitta mutane. Abinda a aikin ku shaidu ne na Allah kuma bisa al'umma ta mai sallama. Abinda aikin ku, ku kullum abinda kuke yi aiki da alkhairi, aiki da magana ta ƙwarai, aiki da kalma ta ƙwarai, aiki da aiki na ƙwarai, zamantakewa na ƙwarai, sai gashi nan. Kuma kuna hani da abin da duk Allah la. Kaji jinjina da aka ma al'umma ta ma'aiki sallama, wanda sauran al'ummatai na sauran manzanni suka shige, ko ma sauran manzannin ba same su ba bare al'ummar tasu. Ai nan ne ire-iren wannan falala ko maƙami ko mu'jiza ko soyayya tsakanin Allah da ma'aiki manzon sallama. Annabi Musa wata ran shi Attaura yana nazari sai ga wannan ta tafi na sallama. Shine nan aka ce tamanna kalimullah walau kana wahid min ummati khairul aka zaka maqalu. Na Annabi Musa ya gurin ta, sai gurin ta da dai ya zama mutum ɗai kamar ni nan ƙas mutane na al'umma ma'aiki sallama ko duha matsayin da Allah ya mashi. Sai Allah ya ce mashi, kai, ya Musa, ya Musa, ai kau ina ganin abin da nan maka ai kuma nama da yawa abin da maka tuna kai ha kalimu ne kai, kalamun lahi ne. Kamar yadda kowane annabi an mashi nashi mulakabi, an mashi nashi kusan inkiya. Shi Annabi Musa kalimu ne, ma'anar kalimu wanda shike magana da Allah amma ba ƙuru-ƙuru ba, ta dai hijabi. Wani ƙauli an ce sun zauna da ma'aiki sallama so 1000, sai majalisi 1000, wani ƙauli an ce fiye da haka, amma dai da hijabi. Ganin wannan kusanci ne da ya samu ga Allah, shi ma har shauƙi ya ka sai zo mashi, ba wai Renuwa ba ne, shauƙi ne zo mashi, da ya zo mai sai ya ce rabbi arini unzur ilayka ɗin nan, sai Allah ya ce masa lan tarani. Ga can har aya ta kai ƙarshe inda wala unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla lil jabali ja'alahu dakkan wa harra Musa sa'iqan falamma qala qala subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. To ga Annabi Musa ta cikin annabawa ko ce manzanni ko in ce ulul azmi din da asu biyar, in ka ce Annabi Nuhu, Annabi Ibrahima, Annabi Musa, Annabi Isa, manzo Allah sallama shi a cikin ulul azmi. Wai su biyar cikin manzanni 313 da aka yi, sai an ka tace ke, an ka zaɓe ke, wannan su ne matsayi ba samar, kuma su ne a gaban wa'anga duk 313 ɗin. Kuma duk da haka manzo Allah sallama sai ya zan kamar abun ga aka ce fa awwal tilka rusul ja'a akhira. Kun ga ai in ana shirya tasbaha me ko kaka aka shirin tasbaha, ai farko sai an sa wannan ladanin wanda a babba ko haka ne shirin tasbaha ko haka ne ake yi. To kuma can ƙarshe an kai za kashe ina aka komawa ga wannan ladanin ko, to shine hatama mana sai ya zan shine cikamaki ko da can foundation shine farko. Ai manzo sallallahu an duba cikin kamar irin koma ba alqur'ani ba, kamar irin jihadin da shi Ibrahim yayi in ya sanar da kamar irin jin ai ko in ce irin budget wanda ya mana game da ma'aiki sallama, ai ya nuna ma'aiki sallama shine Allah ya fara halitta gabanin komai da kowa, komai da komai. Wani ƙauli an ka ce ya halarci ma'aiki daga haskensa ko hasken ma'aiki sallama daga zatinsa tun gabanin Allah bai nufin komai ba. To shi ne aka ce hawatan ma'aiki sallama ana neman ƙara ma juna ilimi sani da shi da mala'ika Jibrilu, sai suka yi ɗaya shawaratayya ko ku suka yi ɗan tattaunawa. Ya rasu kamar yance wai kai Malam Bashari misali ko Malam Murtala shi ne kaiwa ababba. Sai Malam Murtala ce to ni ban iya sani, amma ni na ana ta shekara ta wadda kaza an kai abu kaza ta aka haife ni, kamar a ce shekara ya Buhari, ya Buhari da Ali Sufa shekara nawa gari masana sun san suka kiyan tarihi. Eh, ni kan shekara kaza. To sai mala'ika Jibril ya ce to ni ba na iya sanin adadin shekaru na, amma ina riƙe da abu ɗai. Akwai wani tauraro da ka bullowa da gabas lokaci kaza ko lokacin bazara ne, wannan tauraro in ya bullo sai ya shekara 70,000, sai an shekara 70,000 sannan ya sake bullowa. Shekara 70,000 ba ko dubu ba ko ba wata, shekara 70,000 sannan sai sake bullowa. In ba Allah wa'e wannan. To ni wannan tauraro ni dai na ga bullo kuma so 70,000. To ni shi nake kiyasi suna adadin shekaru na. Maza sai ce kash, to ai ni wannan tauraro ko ni ne ka bullo ana ta sun ci mu'jizarsa ba a iya kaiwa komi kai komi kai bai yi kamar in misali ka je kamar ka samu teku nan wata ba ganin teku ido da ido ko ne ma astagfirullah ni na ga ni ma ba ganin shi ne wata Bahar Mali ni ma ba ganin shi ne ba, ni ta taga jirgi ne dan leko ni ga duhu kawai duhu ne gani ko ne ba taba ganin teku ba ido da ido. Teku ne wanga irin ba da mu irin mayan na wanda ake nan ban gani gashi ban taba gani ba.
Ƙasa sai ta jirgi.
Eh, to sai ta jirgi ya balla. To in da mutum ya taba ganin teku, kuma tekuna kun san kusan an ka ce kamar kala kala ne. Wanga shi ababa ga wanga, wanga shi ababa ga wanga, har sun ka gewaya duniya su bakwai. Teku takwai ne gewa bangon duniya. Kowane wanga na biyu ya lalaka na farko, na uku ya lalaka haka illa masha Allah. Fara Allah. To in kamar za ka faɗin mu'jizar ma'aiki sallama, sai in kamar za ka zo bakin teku, sai ka tayi da ƴar koshiya sai ka ɗebo ruwan. Shi sai kuna ya san an yi. Ka rage wani abu cikin ruwan nan. Ba teku mu kai ka san kayi bale to ma'aiki sallama. Komai ka ji, komai ka ji tun da shi Ibrahim da kanshi ya faɗa. Ya ce duk wanda yake son shi kwaikwaye ne ga Yabo na ma'aiki sallama ko magana cikin ma'aiki sallama, kamar wanda in ka san cewa kana iya maido jiya ta dawo yau. Ai ba mutum ba shi iya wannan, ko akwai wanda ke iyawa? Eh, ko magana ta wuce kana maido ta wata ba ka manta ba, ko a'a, kana iya daga hannunka shahu wata. Duk dai gashi Ibrahim yake, to ko shi bai komai ba, yace face sai dan abin da Allah ya nufe shi da ganewa. To shi kawai shi Ibrahim ba wani ɗai Allah ta'ala yahi wanda ya kai matuƙa fiye da shi ga sanin ma'aiki sallallahu ko ma'aiki sallallahu babu shi. Inda akwai shi, akwai shi, Shehu Tijjani ne akwai shi. To shi Shehu Tijjani kuma Shehu Ibrahim ya bar wannan kujera. To kun gani, mu da wannan godiya ta biyu kenan, ina tuni akan wai samuwar mu, samar da mu da Allah ya so yayi cikin wannan lokaci na ma'aiki sallama, kuma ka zan al'umma ta ma'aiki sallama ta fadala ne kawai. Inal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha, ba wajen wani komai ba. Babban arziki ne Allah mana wanda ya tsaga dutse, sai Allah ya samu cikin wannan. To kun gani, kowa shi ƙoƙari gwargwado shi riƙe. Wanda ya zo, wai wani ya ce, wai hadisin da ke cewa wanda ya rayu a lokacin uku bai sami gafara ko bai aikin da aka gafarta mashi, to in Allah ya dunduma ya cikin wuta kashe shi. Farko dai aka ce wanda watan azumi ya zo bai yi aikin da na sama ma kansa gafara ba, Allah da albarkar watan azumi an ka gafarta shi, wannan ya zama kansa. Da wanda ya rayu tare da iyayensa, ko uwa ko uba ko su duka, bai bi su ba, yanda har suka yarda da shi, ya samu rahama ta ƙarƙashin su, kamar da Allah ya faɗi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Can inda aya ta ce, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Can aya na tsallo na san ƙarshen ta. To kun gani, wanda da ya haifa da mahaifansa bai yi abin da ya zama sai zai samun gafara shi, to wa aka ce wata addu'a Allah ya sa wata Allah haka hidda ya zama mutumin manzo ne mara arziki. To hadisi na uku ya kwanta mana, ko mace ce ga mijinta ko almajiri ne da malamin su ne, hadisin na uku ya kwanta mana ya bani. To ire-iren haka mai sallama ba a iya kai matuƙa gwargwado ga matsayin ma'aikin mu'jiza, sai dai a ɗan faɗi kaɗan abin da sauka. Amma abin da duk muke so, manufanmu dai kun gane ko, ma'aiki sallallahu mu yi ƙoƙari mu yi koyi da shi cikin ɗabi'o'insa. In mun ka samu guda mun ka riƙe shi kenan. Yanzu kamar amarya, ita in ta samu guda ta riƙe, ta samu duƙufa ga bin mijinta. Haka ma'aiki sallallahu ya ce ma sai Fadima radiyallahu ta'ala an binta, ya ce ya ki Amin, ya ki a'a Fadimatu, ya ce ƙurratu aini, ya ce idan ba ke mijinki ba, to ni ranar sakamakon ranar tsayawa gaban Allah ba na zama mace komai na fansa. Komai ina da ma'aiki sallama, komai nashi ne, komai shi, amma sai aka ishara cewa da bi mijinta. To wannan ba wani abu ne, mu ne ake kwatanta ma, ai ba Fadima sai na Fadima. Ko matan waliyai, insha Allah, ba su laifi. Kuma in suna da su, la yadumuna, la yadumuna alaihi ne. Su waliyai ko da suna laifi, in ma ba masu ba ne, to ba su dawwama bisa ganin laifi. Sai sun zo ko da ƙarshe ne ta littafin da a wancan magana ta gabata, ta sa'idai ne, sai su koma daidai, sai su cikin wannan hanya, cikin wannan lokaci. Kenan kun ga wannan ishara ce mu guji abin shi muna amfani, mu ne ake karantarwa. Kenan an ce sai na Fadima da mijinta, kenan wa aka ce? Ai wannan mata gaba ta Aisha ne ko alaihi salatu wassalam, mata Aisha sallama, ita ma an yi mata haka. Ita ga ce gabanin da nan kuma sai an ka bazo shi wannan magana ga matan mu'minai duk dai gashi. To, ba kowa ba ake ma, mu ne aka ma ishara da za mu zo ƙarshen zamani mai tagayyari, mai dauɗa, mai wahala, mai saɓo, mai rashin daɗin, duk dai gashi nan. To Allah ya taimake ka, ka riƙe haƙuri, ka riƙe haƙuri, ka lura cewa duniya ba ta abu, shi kenan sai ka san ko da shi kai kana cikin yi wa kanka lissafi. Dama ka manzo Allah ya faɗi ya ce, Ku yi ƙoƙari ku ma kanku lissafi, ku binciki kawunanku da abin da ya dace gabanin yau a zo a bincike ku da abin da bai dace ba. Gashi nan, kamar inda ake ta Alƙur'ani, abin da aka samu da Alƙur'ani, aka ce Alƙur'ani hujjatul laka wa alayka. Abin da aka azo Alƙur'ani da bai jinkirta komai ba cikinsa, dan ya kasance ka yi ƙoƙari ka fahimce shi. In ka aiki da ya sai ka ba da hujja abin da ga Alƙur'ani da hadisi. In ka karanta ko kuma ka sani ba, ko ka ƙi abin aiki da abin da ka gani, kenan sai a karanta ma shi, a aza maka shi, zan hujja gare ka, Allah ya kiyaye. In ya zama da gare ka ta lalace. Amma in ka ba da hujja gare shi, ka ce cikin Alƙur'ani Allah ya ce ai kaza, a bar kaza, manzon sai mun gani ya zo mana ya ce ai kaza, shikenan ka kiyaye, ya san ka ba da hujja, ka kiyaye shi. In ka ƙi to Allah ya kiyaye danka. Saboda haka ke amarya, abin da muke so da ke amarya wannan Lubabatu ta yau, da wanda za ta zo rana ta yau, in Allah kai mu da na gaba, da waɗanda suka shuɗe, mu dai kullum nasiha mu akan magana mu ta farko, mazajen ku. Kada ka ce mijina yau na bi shi yau, na bi shi gobe tsaya huta ko a'a, jiya ya bani, shekaran jiya ma bani, gata ya gaza, bari ni ma in aiki shi. A'a, ba ruwanka da wannan ko a'a. Ai ni ma abin da ke lissafi na sani, ai ni da nawa haƙƙi, shi ma da nashi haƙƙi. Ba ruwanka da wannan, ga haƙƙin naka, in ya durmuƙe maka naka haƙƙi, kar ka kula. In ka kula, to sai a lalace abin da aikin da kake na sai lalace. Yanzu kamar misali, kuna ji ko? Sai ka zo kana wanka cikin tauki. Kun gane ko? Ai kun san ana wanka ba ni ba ka aje ba. Eh? Sai wani mai taɓa hankali kuma sai zo sai shi gaba da kayan naka. Sai ka hito da gudu ka zo ka bi ka amso kayanka. In an kai haka wace an kai? Kai ma haka sun ba shi. To haka ne. In komi ka ce ma miji, kaka ce na yi yau, na yi gobe, ko bai bani kaza, ko ba shi da kaza, ko yana hangen wani kaza na wajen wani kaza, aka ba haka ba ne. Ko wanda Allah ya haɗa ka da shi ne naka. Ko abin wannan zama na wani. Eh? To ko wanda Allah ya haɗa ka da shi, zaɓi ne na Allah da ma'aiki, shi ne naka. Bare hangen waccan da mijinta, ke dai abin da ake so gyara naki. In kuma in ki gyara naki ya zan abin ya yi kyau. To duk hangen da ta kai ga wancan, insha Allah, in abin aka samu kabuli ga tafiya ga aiki, sai ku zo shallake. Ba an ce mace ba in ta zauna da mijinta duniya na lahiya lau, aka rayu cikin sunna ta ma'aiki sallama, an ka dace da faɗar nan ta ma'aiki sallama da aikin na ma'aiki sallama, aka ce to in ka zo can ranar tashin ko ranar sakamako, idan aka zunduma su aljanna, kuna ji ko? Da ita da miji. To duk wannan 'yan matan da aka ba da na hurul ayn ɗin nan, da kuddama da duk dai da aka faɗi a nan aljanna, duk kayan aljanna akasari shi da wajen 'yan mata talaka kamar Abdurrahman, mu kila mu wuce nan koko talaka shi aka ba budurwa 70,000. Sai dan da kaka za ka 70,000. Ko budurwa 70 za ka in ba da aikin na Allah bai. Kuna ganin abun? To amma duk budurwa ga 70,000, kuna ji ko? Duk ƙarƙashin matarka suke, wannan wanda kuka rayu da ita duniya, lahira aka je aka sha mata. Duk hadimanta ne. Ta, zane, sai mi? Duk umarnin ki suka bi, kuma mai gida bai ganin kowa da duk su 'yan mata aljanna, 'yan mata ba ishe taɓa ganin su. Kun ba kun taɓa jin kalmar su. Da an ce inda Allah zai izini, budurwa ɗaya ta leƙo duniya, aka ce saboda kyawunta da haskenta da karamanta da matsayinta, duk mazan duniya sai su zazzage ne, sun tashi ba maza ba. Saboda shauƙinta da isarta, in ta cikarta da zaman da Allah mata. To kuna ji aka ce, kai mai gida sai baka 70,000, kuma 70,000 ɗin duk ƙarƙashin matarka suke. Wannan wanda kuka rayu zaman duniya, an kai haƙuri, an kai Allah da mai. Ta. Dan Allah, wace gara ce, wani abun ƙuduri ne, wani abun guri ne, wani isa barka ne wanda ya wannan, ko ma wanda kai ga wannan akwai? Eh? Ai duk iyakar tahiya an ka shiga tahiya, komai kake gudu ka zo ka shiga ɗakin, ka shiga gida, ka shiga ɗaki, shi kana wuce gaba. Duk iyakar tahiya ƙure ɗaki. Da an ji ƙure ɗaki nan za ta tsira. To ai duk iyakar gwargwado Allah, lalle a farala Allah ba ta ƙirwa, tun da in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ce ku zo ku yi ta ƙirgo ni'imomi na Allah, ba a kaiwa gare su. Amma dai kai mai ɗan ƙari, dan Allah, in ka isa wannan ko ka ba ta shi ka riga da wando, wani ce shi abin da ya kasu aljanna, in ma kasance da gare shi an ƙarfi ƙofa yayi.
Ko wurin zama bai sai na tsaye yayi. To kun ya ni samu shiga ta yayi, to kun ji ba. Bale kai da kai ga gidajen, ga benayenka, ga mi, ga mi, ga mi. Kuma aljanna in take daɗi, kullum ana kwatanta mu. In dai rayuwar ta duniya, kullum sai kaga abin da ɓata ma, aljanna ba wannan. Aljanna ba bauli, ba bahaya, ba warin baki, ba dauɗa, ba ɓacin rai, ba kai komai ba na babu. Bale tsufa, bale haka wani ya ɓata maka rai, bale mutuwa, bale ka ce yau gobe ƙaƙa zan yi, aljanna ba wannan. Kullum shauƙin matsayin da kake bisa gare shi, da an waye gari sai a ƙara ma wani, wanda ba ka san da shi ba. Kamar sai a ce an yi maka ɗinki kaloli na shaddodi daban-daban. In sa yau sai an miƙa ma guda kana ta murna. Ko da an ka waye gari kuma sai a ɗauko wanda shi kana ta murna. Gata haka ne, har illa masha Allah. Kamar misali nake muku, ai ni ban iya misalta abin da Alƙur'ani cikin hadisi. Sai dai na kaka muku a kamanta. To aljanna haka take. To shi kawai yana nan duk sanadiyar ita mace, shi nan sanadiyar mijin biyayya ga mijinta. Ai sai in ta gama da mijinta ne, ya da ita samu wannan rahama. Ko ko sai an gama haƙƙin miji.